Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gadar Tsautsayi kashi na 12. Ɗan murmushi Muyassar ya yi kawai yana satar kallon Arnold, wanda ya naɗe hannayensa yana kallon su, yana limshe kyawawan idanuwansa wanda hakan ya zame masa kamar ɗabi'a. Sannan ya kalli Shahida ya ce, "Wani uzuri zan ɗan yi ne, amma na miki alƙawarin zan dawo nan da awanni kaɗan." Babu yanda ta iya, haka ta jinjina kai ta ce, "To yayana, sai ka zo, Allah ya tsare min kai a duk inda kake." Ya yi murmushi sannan ya tari taxi ya shiga ya bar wajen. Su ma motar Arnold suka faɗa suka wuce zuwa makaranta. Suna zuwa Shahida ta sauka ta wuce hostel ɗinsu, shi ma ya wuce nasu. Da yamma Muyassar ya dawo kamar yadda ya alƙawari. Suna zaune a wajen da ɗalibai suke zama karatu, suna ta kallon mutanen da suke wucewa jefi-jefi. Muyassar ya dubi Shahida ya jefo mata tambaya, "Shahida, menene alaƙar ki da wannan arnan?" "Wannan arnan kuma?" ta faɗa tana kallonsa da fuskar mamaki. Ya ce, "Yaron da ya zo ɗaukar ki a airport ɗazu." "Oh, wai Arnold shine arne? Kawai abokina ne fa, kuma yana koya min karatu, shi kenan fa." "To amma ko ma dai yaya ne, ya kamata ki san irin mu'amalar da za ki yi da shi, ko da a ce shi ɗin musulmi ne. Ba na son wannan mu'amalar har da take tsakaninku ta wuce misali, please." Shahida ta ce, "Yaya, na san me nake yi fa, babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allah." Muyassar ya ce, "To Allah ya sa." Ta amsa da amin sannan suka sauya hira. Kwanan Muyassar 2 a Belgium ya koma UK. Shahida kuwa ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali. A hankali rayuwa take gungurawa Shahida a makaranta, tana ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali. A gefe guda kuma, ba tare ta ankara ba, soyayya mai tsananin ƙarfi ta sarƙe tsakaninta da Arnold, wanda zuwa lokacin hatta mamansa ta san da Shahida don tana yawan kawo musu ziyara har makarantar. Muyassar yana iya bakin ƙoƙarinsa na ganin Shahida ta rabu da wannan yaron, don tuni ya fara ƙyanƙyaso kamar akwai soyayya a tsakaninsu. Hankalinsa ya tashi sosai, amma kuma da ya tuna babu aure a tsakaninsu sai hankalinsa ya kwanta. Inda tashin hankalin yake shine lokacin da Arnold ya kammala karatunsa, Shahida ta tabbatar da cewa tafiya zai yi, sai kawai ta fashe masa da kuka, da ƙyar ya lallashe ta. Cikin karsashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yanzu lokaci yayi da ya kamata iyayenmu su san halin da muke ciki, mu sanar da su, saboda kin ga lokacin karatunmu yana ta ƙarewa, ni na gama nawa, saura naki." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Ba zai yiwu ba, aure tsakanina da kai ba zai yiwu ba, Arnold." Gabansa ne ya buga, ya zauna a kusa da ita a ɗan rikici yana kallonta kafin a hankali ya ce, "Me yasa? Menene dalilin da yasa kika ce haka? Ko kin daina sona ne?" Kai tsaye ta ce, "Soyayyar ka na tabbatar da ita zan bar duniya, sai dai aure tsakanina da kai ba zai yiwu ba saboda bambancin addinin da yake tsakaninmu da kai." Shiru Arnold yayi yana kallonta kafin ya lamshe idanu, a hankali ya buɗe ya sake zuba mata su. Cikin sanyin murya ya ce, "To me zai hana ni da ke kowa ya yi addininsa a tsakaninmu? Ni ban damu ba ma, ko haifar yara muka yi su bi addinin ki babu matsala, ni dai ina son ki." Shahida ta girgiza kai tare da jingina a jikin kujerar take zaune tana sauke numfashi a hankali ta ce, "Hakan ba mai yiwuwa ba ne, Arnold, a addini na bai halatta na aure ka ba, alhali kai ba musulmi ba ne." Arnold ya ce, "Amma akwai wata ƙawar mahaifiyata da yarinyarta ta auri musulmi." Shahida ta ce, "Ai dama ga mu mata ne, ga maza kuma babu matsala sosai." Arnold ya girgiza kai cikin ƙunar zuciya ya ce, "Kenan a musulunci ana tauye mace kenan? Da gaske ne ba ta da ikon yin abin da take so sai namiji?" Shahida ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Aure a musulunci yana nufin namiji shine shugaba. Shugabancin nasa bai tsaya iya bayar da umarni ba, har ɗauke ɗawainiyar auren duka. Don haka ya wajaba ga macen ta yi masa biyayya a abin da bai saɓa wa Allah ba. To tun da fari idan ta auri wanda ya kasance ba musulmi ba, za a iya samun gagarumar matsala. Wannan shine kawai dalili." Arnold ya jinjina kai a sanyaye ya ce, "Na fahimta, yanzu menene abin yi? Fatima, kin san ina son ki sosai, kuma ba zan iya rasa ki ba, kuma ba na fatan na ga wannan ranar a rayuwata. Ki taimaka min Fatima, kar ki guje ni." Shahida ta girgiza kai tana goge hawayenta ta ce, "Ba zai yiwu ba na gaya maka, muddin baka musulunta ba, na tabbatar ba zai yiwu na aure ka ba." Shiru yayi na wasu 'yan sakanni kafin ya ce, "To idan na musulunta zai yiwu ki aure ni?" Da sauri ta kalle shi cikin tsananin mamaki, ya jinjina kai cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Soyayyar da nake yi miki zan iya sadaukar miki da komai, ciki kuwa har da addini na." Ihun murna sosai ta yi tana gode wa Allah cikin tsananin farin ciki ta ce, "Na yi maka alƙawari, muddin ka musulunta ni kuma kai ne zaɓi na, kai ne komai nawa, ina son ka, ina matuƙar son ka Arnold." Shi ma murmushi ya yi jikinsa a sanyaye. Ta gyara zama.
Ta ce, "Wanne suna zaka koma idan ka musulunta?" Kai tsaye ya ce, "Duk wanda kika zaɓa min, a shirye nake na karɓe shi." Shahida ta miƙe tsaye tana murmushi ta ce, "Tukunna dai, akwai wani course mate ɗina yana karantar da mu addini sosai. Zan kai ka ya baka kalmar shahada zuwa anjima insha Allah. Welcome to the religion of peace, sweetheart." Ta ƙarasa maganar tana murmushi, sannan ta miƙe tsaye. Ya raka ta har bakin hostel ɗinsu, sai murmushi suke yi cikin tsananin farin ciki. Muyassar ta fara sanarwa da cewa Arnold zai musulunta, bai nuna mata komai ba a wayar, ya yi masa fatan alkhairi kawai, sannan ya sanar mata da zuwansa zuwa gobe don ya mayar da ita gida. Bayan magariba da kanta ta zo har garden ɗin makarantar, inda ɗalibai masu nacin karatu suke yawan zuwa, inda Arnold ya saba zama, ta ja shi suka tafi wajen Sheikh Muktar, wani course mate ɗinta ne ɗan asalin ƙasar Oman, don alakana wa Arnold kalmar shahada. Da kanta ta yi wa Sheikh Muktar bayani, shi kansa ya yi mamakin yadda Arnold ya yadda zai musulunta saboda Shahida farar ɗaya, don ya san irin su Arnold ne waɗanda suke da tsananin tsauri a cikin addinin Kiristanci. Hakan bai hana shi farin ciki ba, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya karanto wa Arnold kalimatu shahada. Arnold yana maimaitawa, aka ɗauki kabbara cikin farin ciki, daga nan kuma aka tambaye shi sunan da yake so a saka masa. Yana murmushi ya nuna Shahida, wadda take jin kamar an yi mata gafara saboda tsananin farin ciki. Shahida tana murmushi ta ce a sanya masa suna Mubarak. Murmushi yayi yana kallonta. Sheikh Muktar ya ci gaba da yi masa bayanin abubuwan da suke shari'a ne. Bayan ya gama ya dubi Shahida ya ce, "Malama Fatima, za ki iya ƙarasa yi masa sauran bayanin don na san kin san abubuwa da yawa. Allah ya saka miki da alkhairi." Shahida ta yi murmushi sannan ta yi masa sallama suka tashi ita da Arnold suka tafi. Har bakin hostel ɗinsu ta kai shi tana murmushi, shi ma murmushin yake yi. Ta ce, "I'm proud of you, Mubarak. Kuma ina tare da kai duk rintsi, na san tarihin soyayya ba zai manta da mu ba." Mubarak yana dariya ya ce, "Na san sai an sake updating Romeo da Juliet, kuma mu za mu zama updated ones ɗin." Dariya ta yi sosai suka yi sallama, ta tafi, shi kuma ya shiga hostel ɗinsu. Washe gari tun da safe suke a tare, tana sake wayar masa da kai akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Kasancewar ya saka kansa sai gashi yana ganewa sosai. Ko da Muyassar ya zo don tafiya da ita, kirikiri ta shaida masa ita ta fasa tafiya, ba za ta koma Najeriya a yanzu ba. Da ya tambaye ta dalili, kai tsaye ta ce, "Yaya, ka ga Mubarak jiya ya karɓi Musulunci, yana buƙatar koyon al'amuran addini sosai, kuma ka gani ya sani, ya kamata na zauna na koya masa." A kufule Muyassar ya ce, "Shahida, yarinta tana damun ki wallahi. Ina malamin da ya bashi shahadar, ki kai shi wajen sa mana, ko shi bai san yadda ake koyarwar ba ne, sai ke uwar iyayi da neman suna." Tana kumbura baki ta ce, "Ni dai yaya gaskiya ba zan tafi na bar shi ba. Na gaya maka yana buƙatar kulawa ta. Sannan yaya, ka daina ce min yarinya, I'm matured enough, 18 years nake fa, don haka dan Allah a daina ce min yarinya." Gaban Muyassar ne ya faɗi sosai dan ya fara hangen wani abu daban. Ya daure ya ƙaƙaro murmushi yana faɗin, "Da alamu dai baby sister ta kamu ko?" "Yaya, kamuwa kamar yaya?" Ta jefa masa tambayar. Kai tsaye ya ce, "Kin kamu da soyayyar abokinki mana, gashi nan da yake ta karɓe ki har ƙiba kike yi abinki." Ga mamakinsa sai gani yayi tana murmushi sosai ta ce, "Yaya, soyayya akwai daɗi, kai ma ya kamata ka samu wadda za ta dace da kai, za ka ji daɗin ta sosai wallahi." Tashin hankali. Ai Muyassar ji yayi kansa yana juyawa, amma ya dake ya kalle ta ya ce, "Ai ni tuntune na samu tawa sahibar zuciyar." Shahida tana murmushi ta ce, "Wow, a ina take yaya? Tana da kirki?" Kai tsaye ya ce, "A nan take, kuma zan iya cewa ga ta nan, ƙanwata a bar sona da alfahari na, farin cikin raina, Fatima Shahida." Shiru ta yi na ɗan lokaci tana bin Muyassar da kallo ido waje kamar ta ga wata sabuwar halitta, kafin ta yi maza murya a disashe ta ce, "Yaya, ka san me bakinka yake faɗa kuwa?" "Na sani sosai Shahida, baki sani ba ko? To da soyayyar ki na rayu tun daga lokacin da na fara riƙe ki a hannuna kina jaririya, a raina nake jin na samu matar da nake so. Kowace daƙiƙa ta rayuwata tun da kika zo duniya da tsananin soyayyar ki nake bugun numfashi Shahida, ke ce farin ciki na, ke ce ruhina. Don haka please Fatima, kar ki karya zuciyata. I love you so much, my queen." Kamar wadda ake controlling da remote ta fara girgiza kai cikin sauri, hawaye yana zubo mata. Da ƙyar cikin in'ina take faɗin, "A'a, a'a yaya Muyassar, dan Allah ka daina. Yaya, ta yaya zaka ce kana sona? Yaya, ka tuna ni ce fa ƙanwarka wacce kake ji da ita. Ka yi min alƙawarin zaka tsaya min a komai. Yaya, idan ka ce zaka aure ni ba za ka samu damar tsaya min ba. Dan Allah yaya, kar ka yi min haka. Ya kamata ma mu canja wannan topic ɗin." Muyassar ya ƙarasa inda take da sauri, cikin tashin hankali ya riƙo hannunta. Muryarsa tana rarrabuwa ya ce, "Please Shahida, Please, dan Allah kar ki yi min haka. Ban san yadda zan yi ba idan kika rabu da ni. Ta rintse idanu ta ce, "Ka tanadi yadda za ka yi yaya, don wallahi ba na son ka, ba na son auren ka. Mubarak shine abin da zuciyata take so kuma take muradi. Yaya, dan Allah kar ka yi abin da zan tsane ka. Yaya, ina son ka, kai ɗin best friend ɗina ne, kar ka zama rival a gare ni. Please yaya." Tana kaiwa nan ta buzge hannayenta. Daga nan Muyassar ta ruga zuwa hostel ɗinsu. Wani irin tashin hankali da ɓacin rai kawai take ji, da gaske take jin samsam abin babu tsari. Wai Muyassar yana son ta da aure, mutumin da ta ɗauke shi tamkar wanda suka fito ciki ɗaya. Arnold da yake zaune a gefe yana kallon su, yana jin dukkan abin da suke cewa, amma kasancewar da Hausa suke magana baya fahimta. Sai dai kuma ya fahimci cewa ko ma menene suke magana a kai to fa ba mai daɗi ba ne. Muyassar ya bi Shahida da kallo cikin tashin hankali kafin ya ɗauke kai, ya nufi inda Arnold yake zaune yana kallon sa. Arnold duk da ya fahimci Muyassar baya son sa, amma ganin ya zo sai ya saki fara'a yana miƙewa don su gaisa. Amma Muyassar yana zuwa ya nuna shi da yatsa, cikin harshen Turanci ya fara faɗin, "Ba na son na ji dalilin da yasa kake tare da ƙanwata, amma ba na son na sake yi maka kashedi akan ka rabu da ita. Idan ka kuskura ka lalata min ƙanwata, zaka gane bani da kyau. Muddin ka yaudare ta, sai na yi maka abin da zaka yi nadamar zuwanka duniya. Ka je ka nemi daidai kai, amma ƙanwata ta fi ƙarfinka." Ya ƙarasa faɗa yana hankaɗa shi. Hankalin Arnold ya tashi sosai, har Muyassar ya yi gaba ya zo ya sha gabansa kamar zai yi kuka yana faɗin, "Dan Allah ka saurare ni, da gaske so nake na auri ƙanwarka. Na musulunta ai, ko bata faɗa maka ba?" Muyassar ya tsaya ya kalle shi cikin idanu ya ce, "Ka musulunta saboda ka auri ƙanwata ko? To ka koma addinin ka na baya, amma ƙanwata ba za ta taɓa auren ka ba." Ya bangaje shi ya wuce. Arnold ya bi shi da kallo cikin tsananin tashin hankali. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Dan Muyassar kai tsaye da ya koma Najeriya ya sanar da Abba abin da yake faruwa. Hankalin Abba da Ummi ya tashi sosai. Hajiya Ruqayya da ta ji labarin abin ya mata daɗi sosai, tana murmushi ta ce, "Ai dama matsalar da ake samu kenan idan mace ta ce za ta tafi ƙasar waje babu wani nata don ta yi karatu. To Allah ya sa ma ba su yi watsewar su ba." Abba ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, "Insha Allah watsewa sai dai ki ganta a kanki, ba wai akan Shahida ba." Hajiya Ruqayya ta taɓe baki ba tare ta sake cewa komai ba. Washe gari Abba da kansa ya je Belgium. A lokacin har Shahida ta yi kukanta ta gama, sun sake komawa da Arnold wanda ya koma Mubarak. Tare suke karatu, su yi hira tare, sai dai bai taba zuwa inda take ba, ita ma haka. Hankalin Daddy ya tashi sosai saboda ya fuskanci soyayyar da ke tsakaninsu ta yi nisa sosai, kuma ta nuna masa kirikiri so take ta wani Arnold wanda ya koma Mubarak a yanzu. Tana kuka take faɗan, "Abba, saboda ni ya musulunta, ina son sa sosai Abba, dan Allah Abba kar ka raba mu." Abba ya ja numfashi cikin damuwa ya ce, "Fatima, na farko dai yaron nan ban yarda da tabbacin musuluncinsa ba, dan ya musulunta ne saboda ya aure ki, ba saboda Allah ba. Na biyu kuma, da a ce ya musulunta saboda Allah sai dai ya yi haƙuri, dan na riga da na yi alƙawarin auren ki ga Muyassar, don haka zan same shi mu yi magana, ba zan aura masa ke ba." Ihun kuka sosai Shahida take yi, tana roƙon Abba kar ya hana ta auren Mubarak. Alhaji Yusuf da Alhaji Aliyu da suka tafi tare hankalinsu ya tashi sosai. A ranar suka tattara Shahida suka mayar da ita gida. Alhaji Yusuf ya yi rantsuwa akan ta gama karatun. Kamar taɓaɓɓiya haka suka dawo da ita. Abba ya wuce da ita ɓangarensa. Tana kuka tana kiran dan Allah a barta ta auri Mubarak. Duk yanda ya so ya yi mata bayani ya yi, amma hakan ya ƙi aiki. Dama Shahida akwai kafiya, akwai ta da gardama da tsayuwa akan ra'ayinta. Hakan ne ya fusata Alhaji Yusuf, ya sa aka ƙwace wayarta aka rufe ta ɓangaren Ummi. Dukkan abin da ke faruwa Ummi tana kallo amma bata yi magana ba, sai dai can a ƙasar ranta ita kaɗai ta san me take ji saboda tashin hankali, amma ta miƙa al'amuranta ga Allah kawai kuma ta ja bakinta ta yi shiru. Tsawon sati 2 babu wani canji, gaba ɗaya Shahida ta lalace, ta fige, ta fita hayyacinta. Ba damuwarta karatun da Abba ya hana ta ba, damuwarta raba ta da Mubarak ɗinta da yayi, wanda ya zama wani sashe na rayuwarta. Sai da ta yi watanni 3 da dawowa sannan ta koma hayyacinta, shi ma ta zama so silent, ba ta yawan magana. Muyassar kuwa tuni suka yi uwar watsi saboda haushinsa da take ji, saboda a ganinta shine silar rabuwarta da abin da take so. Shi ma bai damu ba, ya koma don ci gaba da karatunsa, ya bata waje don ta sake hutawa. A lokacin ne kuma Abba ya bata sabuwar waya da sabon layi, sannan ya shaida mata zai mayar da ita BUK don ta ci gaba da karatunta, amma ya yi mata gargaɗi akan kule-kulen maza da kuma focusing akan karatunta. Sannan ya ƙara da faɗin, maganar mijin aure kuma na riga da na zaɓar miki Fatima, Muyassar shine mijinki, ba na son sake jin kin kula wani, tashi ki je, Allah ya yi miki albarka. Ta miƙe jiki babu ƙwari ta tafi bayan ta yi masa godiya. Tana komawa ɗaki Ta yi murmushi tana kallon wayar hannunta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta hau jera lambobin da ta ajiye a kwakwalwarta tsawon watanni. Lokaci guda kuma ta wuce zuwa ban ɗakin da yake cikin ɗakinta. Tana rufe ƙofar daidai lokacin da wayar da ta kira ta fara ringing. Ƙirjinta ne ya tsananta bugu, duk da cewa ban ɗakin babu zafi, amma haka take sharce gumi. Lokaci guda kuma kamar an tsayar da jinin jikinta ta ji ya ɗaga wayar. "Hello Mubarak," ta faɗa muryar ta na rawa, kuka yana kuɓuce mata. Sai da yayi shiru na wasu sakwanni kafin a hankali ya ce, "Shahida, Shahida ke ce?" Ya furta cikin harshen su na Dutch. Yar dariya ta yi tana goge hawaye ta ce, "Mubarak, a ina ka san sunana Shahida?" Murmushi yayi sosai ya ce, "A wajen yayanki. Yanzu dai ba wannan ba, kina ina ne? Me yasa kwana biyu na ji ki shiru?" Tana kuka ta tsara masa abin da ya faru. Shiru yayi na ɗan lokaci, a hankali ta ce, "Ba zan iya rayuwa babu kai ba Mubarak. Ina son ka, kai ne rayuwata, kuma kai ne farin ciki na, kai ne komai nawa. Ka taimake ni na same ka, kar na rasa ka, please Mubarak." Mubarak ya ja ajiyar zuciya mai nauyi ya ce, "To yanzu menene abin yi? Ya kamata na zo na samu Daddy na yi masa magana ya bani aurenki." Girgiza kai Shahida ta yi ta ce, "Ba zai yarda ba. Abbana ya ce ya ba wa yayana Muyassar ne, ya yanke ba zai taɓa komawa baya ba. In dai aka tafi a haka na tabbatar ba zan taɓa samun ka ba." Mubarak ya ce, "To yanzu ya ake ciki?" Shahida ta ce, "Ban sani ba nima, makaranta ma an dawo da ni Najeriya." Mubarak ya ce, "Zan zo Najeriya, zan zo har makarantar taku. Za mu tattauna mu samo mafita." Shahida ta jinjina kai ta ce, "Ina jiran ka. Allah ya kawo min kai lafiya." Ya jinjina kai yana faɗin, "Very soon." Daga lokacin kuma Shahida da Mubarak suka ɗinke, suka koma zuba soyayya sosai amma a ɓoye. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta mayar da jikinta, walwalarta ta dawo kamar baya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gama yi mata komai na komawa makaranta, inda za ta ci gaba da karatunta daga level 2 a maimakon level 3. Sannan hakan bai dame ta ba, musamman da ya kasance akwai wani gagarumin shiri da suke yi ita da Mubarak, duk da cewa duk sanda ta tuna da hakan jikinta yana yin sanyi. Allah ya taimake ta ta ci gaba da zuwa makaranta, sai dai a ɓoye. Duk ranar ta je makarantar sai sun haɗu da Mubarak, kuma da yake a Najeriya ne babu wanda ya damu ya saka mata idanu. Game da Muyassar ma sun ci gaba da zumunci, sai dai ba kamar baya ba, dan da ya watsar da ita, daga baya ne ya dawo, kuma da ya ga ta sauko sai suka ci gaba da zumunci. Sai da ya karance ta tsaf, ba ta son batun aure ko soyayya ya gifta a tsakaninsu. Yau ma tana makaranta, tun sassafe da ta je bata shiga lecture ba, suna tare da Mubarak. Ya dube ta ya ce, "Ina fatan kin gama shirya komai Fatima." Ta girgiza kai cikin sanyin jiki ta ce, "Ina son ka sosai Mubarak, amma ba zan ɓoye maka ba, ina son iyayena. Mahaifiyata ni kaɗai ta haifa. Ina tausayin ranar da za ta buɗe idanu ta gaba na kusa da ita, kuma bata san inda na je ba. Ji nake yi tamkar ban kyauta mata ba." Mubarak ya dube ta sosai ya ce, "To yanzu ya kike so a yi? Ko aikin mu kike son ki dawo mana da shi baya?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, baka fahimci me nake nufi ba game da relax Fatima, ni ma kar ki manta mahaifiyata ni kaɗai gare ta, kuma bata amince ba kamar dai mahaifanki, amma na bijire mata na taho nan duk da so da kewata da take yi, kuma hakan ba yana nufin bana son ta ba ne, amma kuma ina son ki sosai. Ni ba zan raba ki da iyayenki ba. A madadin haka ma bayan auren za mu zo mu gaishe su mu nemi gafarar su, amma ya kika ce?" A sanye ta jinjina kai, yayi murmushi yana kallon ta. Suka ci gaba da tsare-tsaren yadda za su yi auren su su rayu cikin farin ciki da juna. A wannan halin ne Mubarak ya yi mata visa ta hanyar wani abokinsa Solomon ɗan ƙasar Najeriya. Ya yi mata komai na ƙasar da suka zaɓa don tafiya su ci gaba da rayuwarsu a can, wato ƙasar Spain. A ranar da suka shirya auren, tun da safe ta sauka a makaranta, sai dai babu alamu na niyyar shiga lecture a tare da ita. Tana zaune hankalinta baya jikinta tana jiran shigowar Mubarak. Can ta hango shi, ta miƙe cike da farin ciki. Ya ƙaraso inda take yana kallon ta yana murmushi. Ya ce, "Ki zo mu tafi, babu lokaci. Imam yana can yana jiran mu." Babu musu ta bishi suka fice daga cikin makarantar. Kai tsaye wajen wani limami suka nufa. A nan aka ɗaura musu aure bisa sadakin wani zoben diamond da ya bata. Ta yi tsananin murna sosai na samun mallakin zuciyarta Mubarak. Shi ma dai farin ciki kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya ɗauke ta ya mayar da ita makaranta, sai dai kuma yana dare ta karab idanunta suka faɗa cikin na Muyassar. Tashin hankali ba a saka masa rana. Tuni jikinta ya kama karkarwa, sai dai kafin Muyassar ya ƙaraso wajen, Mubarak ya ja motarsa ya tafi. Muyassar ya bi motar da kallo ransa tsananin ɓaci. Ƙarasowa ta yi tana murmushin yaƙe, ya watsa mata wani kallo ya ce, "Ke da wane ne a cikin motar nan?" Am dama wani course mate ɗina ne." "Ƙarya kike yin Shahida," ya faɗa cikin ɓacin rai yana ɗaga murya. Shiru ta yi tana haɗe rai, ransa a ɓace ya ce, "Last question, Shahida, da wa kike tare a cikin motar can?" "Yaya, na faɗa maka kuma ka ƙi yarda. Na ce maka course mate ɗina ne kuma."
Ƙarya kike yi Shahida, kar ki sake yi min ƙarya. A bar shi ma gaskiya kika faɗa. Me ya haɗa ki da course mate ɗinki har haka? Ana yi muku lecture amma ke kina cikin motarsa. Ya sauke numfashi cikin ɓacin rai, ya dube ta fuska a ɗaure ya ce, "Bari na yi miki gwari-gwari don ki san cewa ni ba shashasha ba ne. Wannan kafirin saurayin naki ne Arnold. Na san yana shigowa makarantar nan lokaci zuwa lokaci, kuma dan ke ya zo ƙasar nan. To zan gaya wa Abba gaskiya, tunda a nan ɗin ma baki fasa ba, gwara ya ɗauki matakin da yake so a kanki." Sakarya kawai wadda bata san ciwon kanta ba. Cikin tashin hankali ta faɗa a gabansa tana faɗin, "Dan girman Allah yaya, ka rufa min asiri kaji, na yi maka alƙawarin wallahi na daina, ka yi haƙuri please. Kin ga tashi, bana son wata magiya, bana son damuwa, tashi kawai mu tafi gida." Tana kuka sosai ta ce, "To dan Allah ka yi haƙuri, kar ka gaya wa Abba, idan ka gaya masa na shiga uku, dan Allah kar ka gaya masa please." Numfashi ya ja ya ce, "To na ji, amma kuma da sharaɗi, kar na sake ganin ki a wajen wannan ɗan iskan." Ta ce, "Eh wallahi na yarda." Ya ce, "To wuce mu tafi." Babu musu kuwa ta faɗa mota suka tafi. A hanya suna tafi yana lallashinta da yi mata nasiha, amma hankalinta baya kansa, yana kan Mubarak da ya zama angonta. Ranta fes har suka sauka a gida. Da ta koma ma tunani ta rinƙa yi na yadda za su bi dabarar su ta yi aiki, su bar gari ba tare da wata matsala ba. Amma sai ta tura masa message ta ce za ta neme shi, amma shi kar ya sake neman ta har sai ta neme shi, saboda asirin su zai iya tonuwa. Tana ankare da yadda Muyassar yake yawan saka mata idanu ko tana makaranta ko tana gida. Don haka kawai sai ya yi mata zuwan bazata. Bata wani damu ba, nuna masa take yi bata gane ma me yake yi ba. Ranar da suka shirya barin Najeriya, gaba ɗaya jikin Shahida a sanye ta tashi, don sai da Ummi ta kula da yanayinta, amma da ta tambaye ta sai ta ce babu komai. Ta yi abubuwan da ta saba kafin ta tafi makaranta, amma kafin ta tafi sai da ta yagi takarda ta yi rubutu, tana goge hawaye ta ajiye akan dressing mirror, sannan ta ɗan ɗebi wasu 'yan kayayyakin da take buƙata ta saka a jakarta, sannan ta yi wa Ummi sallama. Ganin ta da babbar jakar makaranta bai sa Ummi ta kawo komai ba, saboda dama wasu lokutan tana ɗaukar babbar jaka. Tana fita suka haɗu da Muyassar ya shigo, da murmushi ta gaishe shi, ya amsa da faɗin, "Student, ya karatun?" Ta ce, "Alhamdulillahi yaya, kai ka gama naka ko?" Ya ce, "Alhamdulillah na kammala kuma komai normal. Makaranta za a tafi?" Ta jinjina kai ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "Okay, bari na sauke ki ko?" Babu musu ta shiga motar tasa suka fice daga gidan. Bayan ya sauke ta, ɗaga masa hannu ta yi ta shige aji, shi kuma ya tayar da motar ya fice daga makarantar. Tana tsaye daga venue ɗin nasu tana hangen motar Muyassar har ta daina ganin ta. Sai da ta ɓata wasu mintuna sannan ta kira Mubarak ta sanar da shi. Babu jimawa sai gashi ya zo, bata yi wata wata ba ta faɗa motar, ya ja da gudu suka bar cikin makaranta. Kai tsaye daga nan airport suka nufa. Komai ya zama ready, amma jirgin su da zai tashi zuwa Lagos sai nan da awa 1 zai tashi. Daga Lagos ne kuma za su yi boarding jirgi na gaba zuwa Madrid. Ita dai tana zaune kirjinta yana bugawa, gaba ɗaya ji ta yi ta sare, tana jiran koma menene zai faru ya faru. Har jirgin su Shahida ya tashi cikin iska jikinta bai daina rawa ba, lokaci guda kuma hawaye ya wanke mata fuska. A ranta tana jin wai ita ce wannan Fatima Shahidan dai, favorite ɗin abbanta, amma a yau an waye gari saboda namiji ta bar abbanta da ya nuna wa duniya ba shi da kamarta, ta bar umminta wadda ita kaɗai Allah ya bata. Wannan irin abu ne, wacce iriyar makauniyar soyayya ce? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin.